وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم، فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Assalamu alaikum ya 'yan uwa musulmai maza da mata masu kallonmu da saurare a ko'ina kuke. Barkanmu da sake saduwa a wannan fili namu na fatoyin addinin musulunci daga nan gidan talabijin na Wisal Hausa. Fili ne dai kamar yadda kuka sani yana amsa tambayoyinku da kuke yi, muke gayyato malamai ake ainihin wato bayani akan waɗannan al'amura nau'i daban-daban gwargwadon abin da Allah ya sanar da mu. To don ci gaba da wannan al'amari da aka saba, yau ma muna tare da Malam Abubakar Muktar. Akar makalla, assalamu alaikum.
Assalamu rahmatullahi.
Barka da isuwa malam. To malam, ga dai tambayoyi nan birjig yau ma Allah ya yi. Za mu ainihin wato buɗe shirin yau da tambaya daga Hadi Ismail Kumo, ya ce assalamu alaikum malam, a sallan gawa sallama ɗaya ake yi ko biyu? Tambayar shi kenan.
Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإشان إلى يوم الدين. وبعد، والسلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mafi yawan malamai sun tafi cewa sallan gawa sallama ɗaya ake yi, kamar yadda ya tabbata hadisi ingantacce, manzo Allah sallallahu ya yi sallama ɗaya, duk da cewa akwai malamai da suke ganin za a iya biyun domin sun kwatanta sallan gawa da sallan farilla.
Na'am. Na'am.
To amma dai a yi a sallame sallama ɗayan shi ya fi inganci.
Na'am. To ga kuma tambaya, assalamu alaikum, daga Hajiya Saratu layin 'yan doka Jos. Ta ce malam, wace addu'a ne mutum zai dinga yi don ya rage yawan fushi?
To ban san wata addu'a ta musamman ta rage fushi ba, amma dai ai ƙofar addu'a a buɗe take. Ta yi ta addu'a Ubangiji ta'ala ya rage mata fushin da take fama da shi, kuma da kowane yare, ba lallai sai da Larabci ba.
Haka. Na'am.
Shi dai fushi illa ne, musamman in yayi yawa. Don wani ya zo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce masa nasiha, sai ya ce masa la taghdab, kar kai fushi.
Na'am.
Faraddada miraran la taghdab, ya sake cewa kamin nasiha, ya ce kar kai fushi. Ya sake cewa kamin nasiha, ya ce ka daina fushi. To manzon Allah sallallahu alaihi ya lura cewa yana da yawan fushi ne, sai ya masa wannan nasiha ɗin.
Haka.
To wannan yana yawan fushi akwai matsala, shi yasa ya zo a hadisi cewa fushi daga shaiɗan ne.
Haka. Na'am.
Wani sun ɗan yi samu matsala a gaban manzon Allah sallallahu alaihi shi da abokinsa, suka zagi juna.
Na'am. To.
To ɗayan ya yi fushi sosai, har manzon Allah sallallahu alaihi ke cewa ya san abun da inda in yayi wannan fushin zai ragu masa.
Na'am.
Ce fushi daga shaiɗan ne, ba ku ga yadda jijiyoyin wuyansa suke kumbura ba? Shi ne wato ainihin ya yi alwala.
Haka.
So saboda haka fushi, ya ce shaiɗan an halicce shi da wuta ne, ruwa kuma yana kashe wuta.
Haka dai.
Saboda haka in fushi ya yi yawa to sai ka yi alwala. To shi ko matakan rage fushi idan ya taso suna da yawa. Farko mutum ya yi shiru lokacin da ya fushi, ya daina magana.
Na'am.
Don kana magana fushin yana ƙaruwa.
Na'am.
Idan ba ka huce ba, in a zaune ka, in a tsaye kake ka zauna. In ka zauna ka ga za ka huce.
Na'am.
In a zaune kake kuma ka tashi ka bar wajen kawai.
Haka dai. Na'am.
In ka bar wurin Allah da za ka huce. In duk wannan bai yiwu ba ka je ka yi alwala.
Na'am.
In ka yi alwala sai ka ga fushin ya abin nan ya tafi.
Na'am.
To lokacin da ya faru ɗin wannan su ne hanyoyi na rage fushin ko na tafiyar da shi gaba ɗaya.
Na'am.
Amma ƙofar addu'a kuma a buɗe take, mutum mai yawan fushi ne ya kamata ya dinga addu'a Allah ya rage masa wannan fushi ɗin.
Na'am.
Na'am.
Allah ya saka alheri. To ga tambaya daga Ibrahim Jambutu, ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi filin fatawa Wisal Hausa. Da Allah mutum ne ya rasu ya bar 'yan maza biyu, 'ya'ya mata uku, wato rabon gado ne kenan. Matan aure uku. Kuɗin da ya bari Shine 74,000. Ya rabon zai kasance, malam?
To, ya bar kenan mace mata guda uku da da 'ya'ya guda biyar.
Eh, maza, Maza biyu, mata uku, haka ne.
Maza biyu, mata uku.
Sannan matan ma uku.
So matan ma uku.
Eh.
Tunda akwai 'ya'ya, za a kasa takwas a ba mata kashi ɗaya.
Na'am. Na'am.
Su kuma sauran 'ya'yan sai su raba sauran kashi bakwai ɗin.
Na'am.
Za a yi lizzakari mislu hazzil unthayayn.
Na'am.
Wato namiji zai ninka ainihin mace.
Haka.
Kaga a nan tunda kashi bakwai ya rage, kuma dama 'ya'ya mata uku ne kuma maza biyu, to kaga mazan nan suna mazaunan mutum huɗu.
Mm. Haka. Mm. Haka.
To kaga ga huɗu ga uku, kaga bakwai ɗin kenan.
Haka dai.
So mata sai su ɗau kashi ɗaya ɗaya, maza kuma su ɗauki kashi biyu biyu.
Na'am.
Su kuma matan aure kenan sai su raba kashi ɗayan su uku gaba ɗaya.
Eh. Na'am.
To amma tun na riga an faɗi kuɗin, bari mu raba musu wato kuɗin.
Eh.
Saboda haka 74,000 aka ce, sai a kasa ta kashi takwas.
Na'am. Huɗu. Eh. Mm. Na'am.
Na kasa ta kashi takwas zai baka 9,250.
Na'am.
To 9,250 ɗin nan shine rabon mata.
To.
Su kuma sauran maza za su ɗau kashi bakwai ɗin.
Na'am.
Kaga kashi bakwai ɗin ma in ka kasa shi 250 50 zai baka.
Haka.
Saboda haka kowace ƴa mace tana da 9,250.
Na'am.
9,250 kowace ƴa mace.
Na'am.
Shi kuma namiji sai ka ninka dubu ɗari, ai 9,250 ɗin nan sai ka ce sau biyu.
9,000 sau biyu.
To shine zai baka dubu, abun nan 8,000, abun nan 18,500.
A'a. Yawa.
Zai baka 18,500.
Na'am. Haka.
Saboda haka kowane ɗa namiji zai ɗau 18,500.
Na'am.
Kowace ƴa mace za ta ɗau 9,250.
Na'am.
To su kuma matan masu 9,250, kaga tun da su uku ne sai su kasa ta uku.
Mm. Haka.
Idan sun kasa ta uku, kowacce za ta ɗauki 3,000 da naira 83 da kobo uku.
Mm. Na'am.
Kowace mace 3,000 da naira 83 da kobo uku shine rabonta.
Wato shi ne sumunin su duka.
Shine sumunin su, tun da su uku ne ko su huɗu ne ma shi da su raba.
Na'am, kowanne zai ɗauka. Eh. Haka dai. Haka ɗin ne dai.
In ƙwaya ɗaya ce ma haka za ta ɗauki kashi ɗaya cikin takwas ɗin.
Haka dai za ta tashi da shi. Na'am.
So in ka haɗa total ɗin zai baka 77,000 ɗin insha ai 74,000 insha Allah.
Da huɗu. Na'am.
Na'am.
Allah ya saka alheri.
Amin.
To tambaya ta gaba mun sami ta ne malam daga Bala Adamu, tashar Labin Labin Tudun Wada Gusau. Ana nufi kenan idan mutum ya ce na aura maka 'yata ta zama matarka, za ka iya saduwa da ita kenan tun kafin ka kawo sadaki da shaidu? Ina jin akwai wani abu da ya taɓa ji a can baya, wannan ƙarashin abin da ke ɗauka.
Ƙila ya ji ko ana bayanin hadisin da Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa thalasun jidduhunna jiddun wa hazluhunna jiddun an-nikahu wa talaq wal itiq ko raja a wata ruwaya.
Yawwa. Haka. Mm.
Abubuwa guda uku in ma ka yi su da gaske to da gaske suke, in ma da wasa kai da wasa.
Haka.
Shine aure, ka ce ka ba mutum 'yarsa, to ko da wasa kai ta zama matarsa.
Mm. Haka. Mm.
'Yarka kenan, ka ce ka ba shi 'yarka.
Eh. Ka, na'am.
Haka mutum ya ce ya saki matarsa ko da wasa ne ya zama saki.
Haka.
Mutum ya ce ya 'yanta bawansa ko da wasa ne ta 'yantu.
Mm. Yeah.
To abin nan ƙila yana tambaya, to yanzu idan mutum ya ce ya baka 'yarsa shikenan ta zama matarka, za ka iya saduwa da ita?
Mm. Ta zama matarka. Eh. Haka.
Na'am, in dai har akwai shaidu cewa ya baka ɗin, za ka iya saduwa da ita.
Na'am. Eh. Na'am.
In babu shaidu kuma sai a kafa shaidu.
Haka.
Sannan kuma sadaki kuma za a iya bin ka bashi.
Na'am.
Za a iya baka abin nan sai ka ambaci sadaki ko ka kawo sadaki ko a ce to za ka ba da sadaki kaza sai lokaci kaza za ka abin nan za ka bayar.
To. Na'am.
Saboda haka wannan shi ake cewa siga.
Na'am.
Kuma dama abin da zai hana mace ta zama matarka shine siga. Yanzu kamar al'adarmu za a ce an baka mata, ka kawo kaya, ka kawo sadaki, duk bata zama matarka ba.
Haka dai. Mm. Sosai.
Sai ran da aka yi wannan sigar na aurawa ne wance, wakilin kai ce na karɓa masa.
Siga. Mm. Shikenan.
To shi kenan nan ne ta zama matarka.
Matarka.
To idan an samu sigan kuma to sai a nemi sadaki nawa za ka ba sa, zan ba da kaza, ko ka bar kuɗi a hannu ko kuma ko ya zama ainihin wato bashi.
Mm. Haka dai. Mm. Haka.
Saboda haka ko da wasa mutum ya ce na bawa ne 'yata ta zama matarsa, sai dai idan su wargaza auren daga baya.
Na'am. Baya. Na'am.
Na'am.
To Allah kyauta.
Amin.
Tambaya daga Musa Mai Shayi, Jamhuriyar Nijar, ya ce assalamu alaikum malam, tambaya ta ita ce menene matsayin hadisin manzon Allah da ke hani akan sallah a daidai lokacin da rana take hudowa ga wanda ya yi sallar asubahi kuma yake ƙoƙarin sallah ta raka'a biyu ɗin nan yayin da yake barin masallaci?
Ok, wato yana ganin kaman hadisin ya yi karo da wannan hadisi.
Yawwa.
Akwai hadisin da Manzo Allah sallallahu alaihi ya hana a yi sallah lokacin da rana take fitowa da lokacin da take faɗuwa.
Haka. Haka.
Kuma ya ce tana fitowa tsakanin kafannin shaiɗan guda biyu, tana faɗuwa tsakanin kafannin shaiɗan guda biyu.
Haka.
Kuma lallai yin nafila a wannan lokacin haramun ne.
Haka.
To sai kuma ga hadisin da yake cewa duk mutumin da ya zauna ya yi zikiri bayan sallan asuba, ya yi ta zikiri har rana ta fito, ya yi nafila raka'a biyu, za a ba shi lada kamar ya yi aikin haji da umra cikakku.
Yawwa. Haka. Na'am.
Sai ce to ya za a yi da wannan? Wancan hadisi ya ce kar a yi sallah lokacin, wannan ya ce a yi. Yanda za ka haɗa hadisan guda biyu shine, idan ka yi zikirin har rana ta fito, ba wai lokacin da take fitowa ne za ka yi nafila ba.
Na'am.
Sai ka bari idan ta fito ta ɗan ɗaga kaɗan, fila raka'a biyun kai da kai ta zikiri har zuwa lokacin sallah ɗin, ai lokacin da rana take fitowa.
Haka. Eh. Haka.
To kaga in ka bari sanda ta fito ta ɗan ɗaga, to kaga baka yi nafila lokacin da take fitowa ba.
Eh. Haka dai.
To amma idan har lokacin da take fitowa ne ka yi, to wannan ka yi kuskure domin ka shiga haramun ne.
Eh, eh. Haka.
Domin cewa aka yi hatta tatlu ash-shamsu, har rana ta fito, ba wai hina tatlu'u shamsu ba, ba lokacin da rana take fitowa ba.
Haka. Eh. Haka. Eh.
To saboda haka wannan ne kuma za a faɗakar da wanda suke zama a masallacin suna zikiri zuwa rana ta fito ɗin su yi nafila raka'a biyu domin su samu ladan aikin hajji da umra.
Haka.
Dole su fahimci fa cewa wannan falalan da za su samu ɗin fa ba tana nufin cewa su yi nafila a lokacin da rana take fitowa ba.
Haka dai.
Don sai a je aikata wani haramun ɗin kuma.
Haka.
A lokacin da rana ta fito aka ce. To in ta fito nan ta ɗan ɗaga sai kai nafila raka'a biyu.
Haka dai. Haka shine ishraq.
Saboda haka idan shine ishraq.
Na'am.
Idan mutum yana amfani da agogo ne, a ce ƙarfe 6:06 rana take fitowa, kai na zikiri tun bayan asuba, misali an yi sallah ƙarfe 5, to ba wai da zaran 6:06 ya yi sai ka kama nafila ba, a'a, ka ɗan jira ka ba da minti 5.
Eh. Haka.
Ka gan ka ba da minti 5 lokacin rana ta ɗan fito ta ɗan ɗaga kaɗan, ko minti 10 ma, to a lokacin ne za ka yi ainihin nafila raka'a biyu.
Eh, eh. Haka.
To a daina gaggawa da zaran time ɗin yayi a ce za a yi, sai ka faɗa cikin wancan hanin da aka yi na cewa haramun ne a yi nafila lokacin da rana take fitowa.
Na'am. Na'am. To malam, albishirinka, abin da ya danganci kwamiti na ainihin time na lokutan sallah da muke da su da na ƙasan nan da na ƙasashen musulunci.
Na'am. Goro.
Bayan lokutan ainihin sahur da faɗuwar rana da abubuwa lokacin sallah suna fitar da ishraq ɗin nan. To amma mutane yawanci ba su cika damuwa da ishraq ɗin nan ba.
Eh, haka ne. Eh, ba sa dubawa.
To kaga saboda muhimmancin shi ya kamata musamman ma kamar masu faɗakarwa kafofin watsa labarai, gidan rediyo, talabijin, kamar yadda ake faɗin lokacin sahur da sauransu, a dinga kuma kwaɗaitar da mutane ga kuma lokacin ishraq ga mai kwaɗayin yin wannan nafila.
Haka ne. Sai ka duba. A lokacin da rana suke fita.
Allah ya sa mu dace.
Gaskiya ne. Amin, amin.
Wannan shi ne.
Allah ya samu dace.
Amin. To tambaya ta gaba malam mun samu daga Ibrahim Gwangwazo. Ya ce assalamu alaikum malam, shin wai da gaske ne duk wasu 'yan drama da 'yan ƙwallo waɗanda ake ganin su a talabijin da mawaƙa wai masu sharewa dujal fage ne? In haka ne don Allah malam a ja hankalin matasa don abubuwan ya zama ruwan dare, ba maza ba mata. Malam in haka ne in dujal ya fito a cikin 'yan shekarun nan gaskiya za a samu jama'a da yawa. So, eh, haka.
Zai kwashi jama'a kenan, zai kwashi mutanensa. To duk abin da yake na haramun ne na ɓarna a bayan ƙasa, idan an ce sharan fagen dujjal ne ba za a yi mamaki ba. Domin dujjal ɗin shi ma ɓarna zai zo ya yi. Shi dujjal dai zai zo ya ce shi Allah ne ma a bauta masa.
Haka dai.
Kaga ɓarna ne kawai, kuma zai yaƙi bayin Allah, zai kakkashe bayin Allah.
Sosai.
To duk wani mai aiki irin wannan za a iya cewa yana share wa dujjal fage, ko da nassi bai inganta akan haka ba.
Haka haka.
So saboda haka dujjal khairun abin nan sharru ghaibin ne yuntazar.
Subhanallah.
Shine mafi sharrin wanda ake sauraro baya nan, amma zai zo ɗin kuma. Mu dai ba ma fatan mu kai wannan lokacin kafin ya bayyana ya zama mun bar duniya.
Subhanallah. Allah ya sa mu cika da imani.
Domin idan ya zo zai zo ya ce shi Allah ne, kuma zai zo da ƙorama na ruwa da wuta. Idan ka yarda shi Allah ne sai ya ƙyale ka, kaga mutum ya yi ridda kenan, ya bar addinin musulunci.
Haka dai.
In bai yarda ba kuma sai ya jefa shi a wannan wutan. To manzo Allah sallallahu alaihi sai ya faɗakar da al'ummansa, ya ce to yana faɗakar da su dujjal, ba annabin da zai zo face ya yi wa al'ummansa gargaɗi dangane da dujjal.
Na'am. Kai.
Ya ce to kar dujjal ya ɓuya mu, kar Allah ta'ala ya ɓuya muku, ma'ana ku kasa gane Ubangijinku.
Na'am.
Shi dujjal mai ido ɗaya ne, shi kuma Allah ba mai ido ɗaya ba ne. Bayan kasancewarsa mai ido ɗaya kuma an rubuta tsakanin wannan idon da mai ganin da wanda baya ganin, an rubuta kafun fa'un ra'un, ma'anansa kafir kafir.
Subhanallah.
To ku kula da shi, zai zo da kaza da kaza. Idan ya kira ka ka ƙi ka yi imani, Zai saka a wuta. Manzo Allah sama ya ce ka bari a saka a wutan, za ka samu ruwa ne mai sanyi, ba abin nan ba wutan ba ne.
Mm. Na'am.
So da kar ka yadda ka yi imani da shi koya. Shi yasa manzo Allah sama ya yi wa al'umma su wasici, ya ce man sami'a bid dajjali falyan'a anhu fa wallahi inna ar-rajula la ya'tihi wa yahsabu annahu mu'minun fayattabi'uhu mimma yulqi alayhi min ash-shubuhat.
Mm.
Yace duk wanda ya ji labarin dujjal to ya nesa, ya nisance shi, kar ya kuskure ya zo kusa da dujjal.
Mm.
Yace mutum zai iya zuwa wurin dujjal ya yi tamanin shi mumini ne, wani dujjal din kuma mai ido ɗaya kaza, amma ya zo ya dinga sa maka shakku, ya dinga sa maka shakku, sai ka bi shi. To da ka maganin dujjal shine ka gudu.
Subhanallah. La hawla wala
In ka je ya bullo ta nan garin kai gaba, in ya doso garin ku kai gaba kawai.
quwwata. Aiki ya samu. Wai.
Saboda haka aiki ya samu.
Gaskiya.
Amma da mutum da ya samu ya shiga garin Makka da Madina to ya tsira daga sharrin dujjal.
Mm. Ya tsira.
Akwai masu gadi mala'iku, bai isa ya shigo Makka da Madina ma, za su kore shi.
Allahu akbar. Mm. Mm.
To saboda haka sannan kuma akwai karanta irin su ayoyin farko na Suratul Kahfi ko ayoyin ƙarshe, su ma maganin ainihin wato dujjal ne.
Haka. Eh. Dujal. Na'am.
To dujjal zai bayyana kuma ɓarnan zai yi har zuwa lokacin da Annabi Isa da ya zo ya yaƙe shi.
Subhanallah. Allahu akbar.
To lallai duk mai fasadi a bayan ƙasa ai yana aiki irin na dujjal ne.
Haka dai.
Duk wani mutum mai ƙarya, manya-manyan ƙarya, yana abin nan ana iya ce masa dujjal ma.
Subhanallah.
Dujjal. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi yake gargaɗin mutane dangane da karɓan hadisinsa.
Haka. Na'am.
Yace su mai da hankali, za a yi wasu mutane a bayansa, ya ce dajjaluna kazzabuna yuhaddisunakum bima la ta'lamuna antum wala aba'ukum.
Mm. Na'am. La hawla. La hawla wala
Yace za a yi wasu dujjal, wasu maƙaryata, za su dinga baku hadisan da iyayenku ba su san su ba kuma ba ku san su ba.
La hawla wala.
To duk mutum maƙaryaci yana zama dujjal. Duk mutum mai kiran mutane zuwa ga ɓata to shi ma dujjal ne.
Na'am. Na'am. Na'am.
Zai kira ka kan shirka ya ce shi ne addini, ko kan bidiyoyi ya ce shi ne sunna, to shi ma ya zama dujjal ɗinka kenan.
Eh. Haka.
Domin shi ma wancan dujjal ɗin a zuwa halaka yake kiran ka.
Subhanallah. Eh, haka dai.
To duk mai kiran mutane zuwa ga halaka shi ma dujjal ne. Saboda haka a kiyaye ayyuka na saɓon Allah, a kiyayi waɗanda suke kira zuwa ga saɓon Allah ko zuwa ga shirka ko zuwa ga halaka.
Na'am.
Sannan kuma a gyara imani, a ji tsoron Allah ƙwarai da gaske, ta yadda in dujjal ya zo insha Allahu ba zai fitine ka ba. Don akwai wani bawan Allah da dujjal wato ya buga da dujjal, ya ce shi bai yadda dujjal wato ainihin Allah ba ne.
Na'am.
Manzo Allah ya ba da wannan labarin sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Na'am.
Idan ya zo ya ce to shikenan zai kashe ya raya, sai ya kashe wani a gabansa sai ya raya shi. Ya ce to gashi ka ce wato ya ce shi ba Allah ba ne, ai gashi ya kashe ya raya.
Mm. Eh, kashe shi ya rayu.
Sai ya ce masa to ai yanzu ne ma nake da yaƙinin ma cewa kai dujjal ne, don dama ba da labarin zaka iya kashewa da rayawa.
Yawwa.
Wannan yaro saurayi ne matashi, yayyayen da zai da shi ya kasa halaka shi.
Mm, kashi. Mm.
To shi yasa mutum ya riƙe imaninsa ƙwarai da gaske, ya fahimci menene tauhidi, ya san Allah subhanahu wa ta'ala shine babban kariya daga faɗawa shirka da halaka.
Kai.
Allah ya samu dace.
Subhanallah. Wai Allah ya kare mu jama'a. Allah ya kare mu daga sharrin dujal. Assalamu alaikum malam, mutum ne niyyar azumin sitta Shawwal sai ya makara sai ya wuce a matsayin azumin shi yayi, wato ya wuce da shi haka.
To ya yi mana makara ko Ramadan ko nafila don ka makara, matuƙan dai ka kwana da niyan azumi magana a ƙare ba sai ka yi safur ba, azumin ka yayi.
Eh, haka dai. Wannan ya ce malam, na kasance ina aikin alheri sai wani tunani mai muni ya dinga zuwa mini kamar riya, ya matsayin aikina?
Sai ka dinga tunkuɗe riyan. In dai riya ya zunga zuwa maka kana turewa, to ainihin aikin ka yayi. Yana da wuya mutum ya kuɓuta da irin wannan.
Na'am.
To amma ka ture shi ya zo ka ture wannan aikin ka yayi, ba ka da matsala.
Na'am.
Amma in ka bar riyan yayi ta tafiya sai aikin ka ya zama dama don a ganin ne kuma, to wannan kuma ya zama wato ka ɓata aikinka.
Hmm. Na'am.
Yauwa, ko da ko daga farko don Allah ka fara, tun da ka bar riyan yayi ta yi har ka gama aikin akan matsayin don ka burge ne ko don a ga kana yi, to shikenan mutum bayi da ladan wannan aikin.
Na'am. Eh, haka.
To in kuma asali dama ba don Allah mutum ya fara aikin ba, shikenan ya zama shirme, wannan ya sha wahala.
Eh, shikenan. Subhanallah.
Wannan Ibn Rajab al-Hanbali cikin Jami'ul Ulumi wal Hikam ya yi bayani sosai akan abin da ya shafi yadda shaiɗan yake zuwa mutum yana ayyukan alkhairi ya dinga sa masa wasu wasi da sauransu.
Na'am. Haka. Na'am.
To yana ta tuttunkuɗewa ba da damuwa. Na'am.
Na'am. Allah ya saka alheri. Daga Malam Hudu Kwanan Tsamiya ya ce malam, yaya matsayin ka ba da kuɗi ga ma'aikata waɗanda suke na kan hanya road block ɗin nan, shin matsayin cin hanci ne kai ma ka bayar?
Ni ina ɗauka wannan zalunci ne.
Na'am.
Duk ma'aikaci da ya tsare ka, ko soja ko folis, Ba tare da wani haƙƙi ba ya ce maka ba za ka tafi ba sai ka ba shi wani abu.
Mm.
To wannan ya zalunce ka ne, ba cin hanci ba.
Mm.
Domin cin hanci shine idan kana neman wani haƙƙi, shi ma wancan yana nema, ku biyu kuna jayayya akan haƙƙi guda ɗaya. Sai ka ba wa alƙali kuɗi ko ka ba police kuɗi don ya baka gaskiya, kuma alhalin ba kai ne mai gaskiya.
Mm. Yeah.
Wannan shi ake cewa cin hanci.
Na'am.
Amma an tare ka a hanya, kawo ₦10, yanzu da galibin su ma suka zama kamar bara suke yi a hanya, sai ka ba da, in ba haka ba sai a ɓata maka lokaci ko a hana ka ainihin tafiya.
Haka dai. Mm. Akwai fa na boda na bakin na tsakiyar kan iyaka su ma.
Eh, wanne? Su ma akwai masu karɓan cin hancin ai.
Immigration da custom. Eh.
In an ce cin hanci ai ba wanda aka karɓa a ƙa'idance na gwamnati ba.
Haka dai.
Saboda haka wanda gwamnati kuma ta ce duk mai shigo da kaya sai ya ba da kaza.
Mm.
Kaga wannan ba cin hanci ba ne ai, haraji ne na gwamnati.
Haka dai. Mm. Haka.
Amma ko akan hanya ko a tsakiya, ai akan hanya akwai wanda za ka shigo da kayan dokan wanda sai ka biya haraji, amma sai a ce ka kawo ₦200, 500 sai ka wuce.
Mm. Haka. Nufi na akwai immigration su ma da ko custom suna can yawwa.
Su ma duka sun shiga. Duk wanda ya karɓi abin nan, idan zaluntanka suka yi baka da haƙƙi suka ce sai ka ba su, ba cin hanci ba ne.
Mm. Haka.
In kuma ka ɗebo kayan da ya kamata ka ba da miliyan 5 sai ka ba su 500,000 su sa a aljihunsu su barka ka tafi, ya zama cin hanci.
Mm.
Wannan an ha'inci gwamnati a cikin lamarin.
Subhanallah. Na'am. Allah ya kyauta. Wai jama'a sai a gyara abin da yawa kenan.
Amin.
Wannan kuwa ta ce, assalamu alaikum malam, wai shin da gaske ne ba a son karatun Alkur'ani lokacin da ake ruwan sama?
Ba gaskiya ba ne. Karatu Alƙur'ani ba lokacin da za a yi karatu Alƙur'ani alkhairi ne.
Sai a ce kai wai Allah na nashi kana naka.
Ruwan sama ma alkhairi ne. A'a, to wannan ya zama kuskure. Wannan jahilci ne. In ma ba a ruwan sama ai ana rana.
Na.
Ranan ma Allah ne yake yin ta ai. Kaga ya zama Allah na nasa kana nasa kenan.
Haka dai sosai.
So karatu Alƙur'ani ana yi a kowane time.
Na'am.
Insha Allah.
To Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
To tambaya ta gaba wannan ta ce, assalamu alaikum malam, mijina ne ya ƙaurace mini na tsawon wata 3. Na tambaye shi ko me ke faruwa, ya ce shi ma wallahi bai sani ba. Don haka menene shawara, kuma ina neman ku taya ni da addu'a.
To shawara dai dole a san sababi. Bayan da za a iya ƙaurace miki wata 3 bai sani ba.
Mm. Mm.
Sai a duba a ga menene. A sungulla ne ta masa yawa. Ka san idan mutum kansa ya ɗau zafi yana da sungulla da zai iya manta da iyalinsa.
Na'am. Gaskiya haka dai.
Zai ji kwata-kwata ba sha'awanta ma gaba ɗaya.
Mm?
To kaga in kansa ne ya ɗau zafi ai an san sababi, sai a yi haƙuri ko a ɗauki mataki na inda zai samu hutu.
Haka dai sosai. Eh.
Idan kuma ba haka ba ne, ko ita ne ta ɓata masa rai sai ya ji kwata-kwata baya son ta, baya sha'awanta.
Haka. Mm.
To kaga sai ta gyara.
Mm. Haka dai.
In kuma duk ba haka ba ne, ƙila aljani ne. To za ka sai a nemi maganin aljani.
Haka dai. Haka dai.
Amma dai a nemi sabuba na zahiri a duba a gani. Sai in ba a same su ba za a ƙaddara ko aljani ne ko wani abu.
Na'am. Na'am.
Shawara kuma shine ku ci gaba da yin addu'a.
Haka.
Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ya kai karkato zuwa gare shi.
Na'am.
Sannan ke ɗin kuma da kika turo tambayan, lallai ki ɗauki matakai da za ki jawo hankalin mijinki na ado da kwalliya da sauransu da abubuwan da mace take wa miji domin ya ji yana sha'awanta har ya dawo zuwa gare ta.
Na'am. Na'am.
In kin ɗauki wannan matakan insha Allah za a yi nasara. In kuma duk wannan ba su yi ba, to sai a nemi masu ruƙiya kenan. Zo su masa ruƙiya, ƙila wata aljana ne ta aure shi take hana shi saduwa da iyalinsa.
Na'am. Haka dai. Allah ya kare.
Amin.
To malam, bari mu karkare da wannan tambayar. Ce assalamu alaikum malam, ya ingancin hadisin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gana na Aisha tana ƙirga tasbihi, sai ya ce mata munanan ayyukan kike kirgawa, ya ce da munanan ayyukan kike kirgawa da yafi.
So ban san ingancin hadisin ko rashin ingancinsa ba.
Na'am.
Amma dai shi abin da ya shafi zikiri, akwai hadisin, ban san ingancinsa ko rashin ingancinsa.
Amma akwai hadisin. Na'am. Na'am, haka.
Amma abin da ya shafi zikiri akwai abubuwan da aka ce ka lissafa, a lissafe suke.
Haka, eh.
Ka kamar zikirin da ake bayan sallah, tasbihi da alhamdulillah da la Allahu akbar, kaga su a lissafe suke.
Haka dai. Haka.
A cikin azkarus sabah wal masa akwai wanda za a ce kai kafa 100, akwai mai kafa 10, kaga su ma a lissafe suke.
Mm, haka dai. Mm, haka ne.
To sauran kuma wa'inda ba wannan ba, za ka yi ta yin zikirinka yadda kake so, ko ka yi shi mutlaƙan ba tare da lissafi ba, ko kuma ka ɗauka an ce bari na istighfari 1000, idan ka yi ba ka yi abin nan ba ka yi laifi ba.
Mm, mm, mm. Haka. Na'am.
So dai ya kamata mumini a ce zikirinsa akwai waɗanda aka lissafa su yi su a lissafe, akwai kuma wanda yake ta yin su ma bai san ma guda abun nan guda nawa ya yi ba.
Eh. Haka.
Cewa lissafa zunubai kuma yana da muhimmanci a ce mutum yana yau in gari ya waye, jiya me na yi, laifin me na yi, ka tuba ka koma zuwa ga Allah ta'ala.
Na'am. Hmm. Allahu Akbar.
Idan dare yayi, to yau a yinin nan me na yi na zunubai?
Haka.
Ba wai ka dinga tunanin ayyukan lada waye waye su ayyukan lada da kai ka ƙara himma kawai.
Na'am.
Amma zunuban ka kai na laifi kaza, don ka ƙaurace wannan abun, ka tuba ka koma zuwa ga Allah.
Kawai, kawai. Na'am.
Wannan shine mutum ya yi wa kansa hisabi kafin ranar hisabi.
Na'am. Allahu akbar.
Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu.
Qabla an Na'am.
Ku yi wa kanku hisabi kafin ranar da za a yi muku hisabi.
Allahu akbar.
Na'am.
Allah sa mana hisabi mai sauƙi.
Amin.
To malam, za mu ɗan je hutun rabin lokaci kafin mu dawo kuma ɗaura ga tambayoyin bayan Allah nan dai nau'i daban-daban. Jama'a, bari mu ɗan garzaya mu ɗan je hutun rabin lokaci kafin mu dawo kuma da izinin Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.